Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A gurguje zan yi bidiyo ne akan abubuwan da suke faruwa a Arewa. Tsakanina da Allah, tsakanina da Allah, ya kamata mutanen Arewa mu miƙe. Ya kamata a ce mutanen Arewa mu miƙe, mu san meye muke yi. Da wannan social media tamu, ya kamata a ce mu yi amfani da wannan damar mu fitar, mu isar da saƙonmu inda ya kamata mu je. Jama'a, cin mutuncin da ake ma Arewa ya yi yawa. Yanzu abin har ya kai Arewa a ce ba mu da halin wani babba ya fito a ƙasan nan ya yi magana a Arewa because yana ɗan Arewa. Haba, haba, me aka ɗauke mu? Mu ne Najeriyan, Arewa mu ne Najeriyan. Amma me aka ɗauke mu? An maida mu kamar dabbobi. Ana sace mu, ana kashe mu. Mun yi shiru a kan mene? Don Allah, don Annabi, ka tsaya, ka tsaya ka ji abin da aka yi ma wannan bawan Allah because ya fito ya yi magana a majalisa. Eh, a kan me? Saboda mu ba mutane ba ne? Aiki kishi ba hauka ba ne, saboda mu ba mutane ba ne? Wannan bawan Allah Ningi, saboda ya fito ya yi magana a majalisa, akwai wasu tiriliyoyin kuɗi, tiriliyan ne ko biliyan ne, wanda an karkatar da su saboda bawan Allah nan ya fito ya yi magana, wai an dakatar da shi, an yi suspending nashi. Shi kenan mu kuma mun fito mun zira ido? Ba zai yiwu ba, ya kamata mu san me muke. Kai kuma wannan mutumin, wa kake da suna? Dakata, kafin nan bari na sa maku bidiyon wannan mutumin da abin da ya faru, abin da yake yin magana a kai, wai aka ce an dakatar da shi. Kafin na zo kan shi wannan da nake so ne maku magana a kan shi, ga bidiyon, ku saurara ku ji.
Wannan shine Sanata Abdul Ahmad Ningi, shine wanda Majalisar Dattijan Najeriya ta dakatar da shi a yau har tsawon wata 3. Dalilin wata hira da ya ta minti 15 da BBC, inda yake faɗa abubuwan da suke faruwa, musamman abubuwan da ake yi wa arewacin Najeriya. In kana so ka fahimci ko dakatarwar tasa ta yi daidai ko bata yi ba, ya kamata ka je BBC ka ji wannan hirar tasa. Abin da za ka fahimta shine, wato in dai za mu ci gaba da tafiya a arewacin Najeriya a haka, duk wanda yake da ƙoƙarin ya taimaka mana ko yake ƙoƙarin ya aikinsa a matsayinsa na sanata, ya bankaɗo wani abu ko ya ce ga wani ƙuduri da bai yarda da shi ba, ma'ana dai duty ɗin da ka tura shi ya yi, in dai zai ce zai yi wannan abun, to tabbas yana tare da ƙalubale. Ƙalubalen kuma da mu mutane mu ya kamata a ce mun tashi mun mara masa baya, amma za ku ga ba irin wannan halin ake ba. Wannan yake nuna cewar waɗanda ba sa taɓuka komai sun fi zama lafiya akan wanda suke ƙoƙarin fitar da gaskiya ko yaya ne. Wannan link ɗin da aka samu tsakanin waɗanda muke turawa a matsayin wakilai da mu da muke tura su wakilcin, shi yake ba su matsala. Ba yadda za a yi kana sanata, duk mun gani yadda aka dinga yi, an ga yadda aka dinga yi da Gudaji Kazaure.
Wannan mutumi babba ne a Arewa, cikin sanatocin Arewa, shi ne ma shugaban majalisar gaba ɗaya. Amma wai daga yin magana an zo an dakatar da shi wai na wata 3. Idan kun isa ku dakatar da shi na har abada, gaskiya ce an fito an faɗa. Kuma mu matasa wallahi ba za mu bari ba. Za mu fito, za mu yi amfani da damar mu, za mu yi amfani da social media, za mu gaya maku.
Arewa mu farka.
Za mu gaya maku ko ba gaskiya ba. Sannan kai kuma wannan mutumin, tun da yanzu abin mun lura 'yan kishin kishi ne, ko ba haka ba, abin kishin kishi ne, abin ya koma kowa yana kishin yankin shi. Kai wannan mutumin Kashin Shatima, da kai nake. Kashin Shatima, ya kamata abin yanzu ya koma kishin kishi ne. Kai ma ka yi kishin yankin ka mana Arewa. Eh? Tunda su sun nuna ba sa ƙaunar mu, mu 'yan Arewa, ba sa son mu, ba sa kishin mu. To kai ka fito ka yi kishin mu mana, mu 'yan Arewa. Ba zai yiwu ba a dinga mana abu haka kamar dabbobi, an ɗauki mutanen Arewa kamar dabbobi. A kan me? A kan menene? Hatta da bajet ɗin da aka yi, cikin kaso 10, kaso 7 duka an yi abin nan nashi ne a kudu. Saboda me? Arewa mu muke da matsala, mu ne muke da matsalar tsaro. Muna da matsalar tsaro, kowa ya sani, da wanda ma baya ƙasar nan ya san muna da cikin matsalar tsaro. Kwana nawa nan an zo an kwashe ɗalibai, ƙananan yara 'yan firamare, an kwashe su gaba ɗaya, almost 300 people. Fi sabilillahi, me aka ɗau rayuwarmu ne? Yau a kashe mu a nan, gobe a kashe mu a nan, a kan me? Laifin me muka yi muku? To tsakanin da Allah ba za mu bari ba. Ina kira ga duk wani matashi wanda yake harkar social media da ma wanda baya yi, ya kamata mu fito mu dinga yin magana akan wannan al'amarin.
Ba zai yiwu ba a dinga kashe al'umman mu haka a banza. Da wani mutum zai ji? Eh? Da yunwa zai ji, ko da ana bin shi ana halbewa za a kashe? Da wani zai ji? To gaskiya ba za mu haƙura ba. Don haka ina kira ga dukkanin wani ɗan arewa mai kishin arewa, don Allah mu fito mu yi magana akan wannan abu. Ba zai yiwu ba manyanmu su sarkin musulmi su waye, ba wanda bai yi magana ba akan al'amarin arewan nan. Amma an nuna ma an ɗauke su ma kamar ma miye ma, domin sun yi magana ba a amfani da maganarsu ba, an ɗau maganarsu a banza. Su sarkin musulmin su waye duk sun yi magana, su mai girma Sunusi Lamido Sunusi sun yi magana. Eh, ba a saurari maganarsu ba. To ya kamata mu matasa mu fito ƙwanmu da ƙwarƙwatanmu mu yi maganganu wanda har saƙonmu zai je inda muke so. Sannan ina kira ga duk wanda Allah ya sa ya ga wannan bidiyon, don Allah don Annabi ya tama ni sharing nashi, ya tama ni sharing na wannan bidiyo, domin muna so wannan bidiyo saƙonmu ya je inda muke so. Ba zai yiwu ba mu mu yi magana a ƙi sauraron mu, manya ma su yi magana, manyanmu wanda muka tura a majalisa a ce su su yi magana, a ce wai ma sai dai a cire su a muƙaminsu. Yanzu shikenan arewa ta koma ba ka da halin ka fito ka faɗi gaskiya. Da ka fito ka faɗi gaskiya shikenan kujerar ka ce kawai kake wasa da ita. Haba, shugabanci ba hauka ba ne. Ba za mu bari ba gaskiya, a ɗaukan mana mataki shine kawai. Assalamu alaikum.